Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. A barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai alfarma, mai albarka, wato M Kano TV. Da fatan kowa ya yi azumi lafiya kuma ya sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau kar ku manta muna tare da Sanata Tawa a cikin wannan wata mai albarka, wanda ta kawo wa wannan gidan TV namu ziyara kamar yadda kuka gani ta saba a baya. Sanata Tawa, barkanki da shigowa a cikin wannan gidan TV namu.
Barkan ka dai, Malam Musbahu Kano YouTube.
To, masu kallon mu dai, za mu ce a wannan wata, tunda kun ga dama ba wasa ake yi ba a koda yaushe. Sanata, muhimmin dai zuwanta akwai wani bawan Allah, Alhaji Murtala Maraɗi. Alhaji Murtala Maraɗi ɗan Gurmaɗa ne, wanda shi har ila yau har gobe yana ganin cewa Sanata Tawa ƙoƙarin da take musu na jajircewa akan yaransu 'yan Gurmaɗa. Ya ce ba zai ƙyale Sanata Tawa da cikin wannan azumi ba. Ya ce a kira Sanata Tawa har cikin wannan gidan TV. Ya ba wa Sanata Tawa naira 16,000. Ya ce a ba Sanata Tawa. Sanata Tawa, me za ki ce wa Alhaji Murtala Maraɗi, wanda yana ce miki wai ke mai gayya mai aiki? Amma masu kallo, ku za ku ba mu ansa, ta cika mai gayya mai aiki ko bata zama ba? Muna sauraron
To, assalamu alaikum masoyana na duk duniya gaba ɗaya, ne muku fatan alkhairi, fatan kuma ibadar da muke yi Ubangijin Allah ya sa ya zama karɓaɓɓiya, Ubangijin Allah kuma ya sa mu cikin bayan da yake ingantawa. Allah Ubangiji kuma duk wani kurakuran mu Allah Ubangiji ya shafe mana shi. Ubangijin Allah kuma ya ƙara masoyan mu buɗi na alkhairi. Aliyu Murtala, godiya nake, ga sako ya zo gare ni, Allah Ubangiji ya kai linzami. Allah Ubangiji kuma ya ƙara buɗi ta inda ba kai zato ba. Na gode, na gode, Allah ƙara arziki.
To Alhaji Murtala, kaji ta yi godiya, amma fa da yawa na san 'yan kallo, in ciri bakin ku in si muku albasa, na san wai ta yaya sanata wai mutane suka ce kin zama wai jagayya, ko kuma in kamar da Alhaji Murtala ki faɗa, mai gayya mai aiki, aka kika zama mai gayya mai aiki?
To ai Musbahu, in ka ji an ce wa mutum haka, ai aka ce gurin sana'ar ka ake gane rago. To ni ɓangaren gidan Guramaɗa mai gayya mai aikin ci ba ƙarya yayi ba. Sabida in baka manta ba, mai gidana, uban gidana Aliyu Yaya Kash Ankari, babana Profesa Kawoji, su suka fara min wannan taken sunan da Aliyu Murtala yake kira na da shi. Su suke ce min mai gayya mai aiki. Yasa zaka jin aka ce an naɗa wance sarauniyar kaza, an naɗa wance. Idan aka zo kaina zaka ji sun ce maka ainihin uwa ce, na zama ƙololuwa kowace.
Su waye masu faɗa kenan?
Masoyana na duk duniya.
To yanzu kina nufin duk waccan sarauniyar da ake naɗawa, a ce gimbiya wace ce ta ɓangaren kaza, sarauniya wace ce ta ɓangaren kaza, wato idan sun zo gurin ki ba sa motsi kike so ki ce ko?
Ai ba maganan ba sa motsi ba ne, ai abin da zaka duba. Ai duk wacce kaga an baiwa makami a Guramaɗa ta isa ne a bata. Yasa su kuma manyan nawa sai suke gani ai ni na zama uwa. Wacce sarauta ya rage? Tunda duk wacce za a baiwa wata makami dole dai a karkashi na take. Kuma 'yan wasa na ma sun bani wannan sandan girman. Iyayen gidan da muke takama da su, duk wani wanda muke ji da su, sun bani wannan sandan girman. To wacce sarauta kuma ya rage zan nema? Ai duk abin da aka ce maka uwa, duk abin da aka ce uwa, to an wuce gurin. Ka zama jagaban gaske kenan.
Mu juya ɗaya ɓangaren da muke kallo, akwai ɓangaren kudu, akwai kuma ɓangaren Jamus. Za mu ji an ce an naɗa sarauniya ta Jamawa, an naɗa gimbiya ta Kudawa, an naɗa wace ce, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan da yawa dai wanda ake wannan naɗe-naɗe. Amma sai na ga cewa kamar inda kike kammama kanki, kina nuna kamar ke ce har yanzu ke ce a saman su misali.
To abin da za ka duba, Musbahu Kano YouTube, ai ba me yi sai Allah.
Haka ne.
Wasu ma fa suka gani ce min suke ji na ya fi gani na. A yadda dai nake karaman nan.
Kamar su wanda ake naɗa ɗin kenan.
Saya dai ka ji. Ai ni in aka zo ɓangaren sport na dambe, ai ko ina na je.
Ai alfarman Allah nake ce. Ko ina na je, iya wannan ɗaukakan da Allah ya min, ni fa alhamdulillahi. Tunda ai Allah ne ya ce kun fa yakun.
Haka ne.
Ba ƙarfi na ba ne ya daga ni ba, ba iko na ba ne ya daga ni ba. Yaddan Allah ce. Duk wanda ya san Sanata, ni ba mai kuɗi ba ce. Ba 'yar kasuwa ba ce. Amma soyayyar da Allah ya nuna min ya bani daraja. Tunda wani gurin ma ni in na shiga, wallahi kallon ikon Allah nake. In na ji ana wance wance, ai dan ke muka zo wannan gidan wasan, mun ji kin zo gari yasa muka zo a haɗu a yi zumunci a gaisa. To ko iya nan Musbahu, ɗan kallo ma za su baka wannan amsar. Ko iya nan ni alhamdulillahi, duk wacce za ta fito midiya ban mata alfahari ba kuma ban mata kuri ba, a ƙarƙashin iko na take.
Akwai kamar su Murja Osokoro, su Maryam Sarauniyar Jamawa. Murja Osokoro kin san an bata Sarauniyar Kudawa ko?
To.
To Murja Osokoro ita ce aka ba Sarauniyar Kudawa, sannan ga su Maryam, dan ita ma Maryam ma na ji dai kwana biyu ita ma bamu sani ba ko yaƙin ya cinye ta, bamu sani ba.
To.
Ba ta dai ba a jin ta ma gabaki ɗaya. Eh, to bamu sani ba. To amma ga su nan na ga wasu ma a yankin Nasarawa, kai ga su nan dai fa wayanda ake ta nannaɗawa.
Musbahu, ni fa yasa na kuma gaya maka, ni fa ban maka fariya ba fa. Allah fa ya riga ya bani wannan mutuncin. Kuma ya riga ya bani wannan sandan girma. In ka gan na sauka a kai, to mutuwa ne ko aure za ta raba ni da wannan girman da Allah ya ɗaukaka ni. Ba yin kaina ba ne. Wala Guramaɗa, wala arewa, wala kudu, na faɗa na kuma faɗa. In dai ɓangaren sport ɗin wasan dambe ne, uwa nake, na zama ƙololuwarsu. Kowace ce.
Sai dai kinufin sai dai su biyo ki a baya kenan.
To ai ni ba wai fariya ne ba ne ba ai. Kan duk wata ya ta fito midiya ta ce za ta kare 'yan wasanta. Ni ce nan. Kuma ya sa shugabannin gidan wasanni ma sun bani wannan girma. Ya sa ni ma kuma duk inda na je in ne musu godiya na musamman. Duk wani shugaba na mai dambe, mai gidan dambe, in ne musu jinjina mai ban girma. Su ma sun bani wannan daraja. Ƙarya ne yanzu in je maka gidan wasanka. Wallahi ci na sha na kan ƙungiya yake. Kagan ko iya nan alhamdulillahi. Ko Katsina na je yau, ci na sha ne na hannun Aminu. Ko Sokoto na je, ci na sha na makwanci ne na hannun ƙungiyar dambe. Ko ina na shiga, sai dan ban taka gari ba. Ko menene ƙungiya su suke ɗaukar nauyina. To me ya rage kuma nake nema wurin Allah? Sai dai in ce sai godiya, sai dai Allah ya ƙara masoya na buɗi.
To.
Ina jin daɗi ne kam.
Sanata, akwai kwanan nan mun ga ɓangaren Jamus, mun ga ɓangaren Kudawa sun dage fa suna ta training, wanda ba mu ga ke yaranki a filin training ba, wanda ana ganin cewa kamar za a shake basallar banza. Idan Allah nuna mana bayan sallah.
To.
Yauwa, dan ana ganin inda yaran nan suka dage training fa akwai citta bayan sallah idan Allah ya kai mu. Ko me zaki ce?
Allah ya ba mu aran rai, Allah ya sa muna cikin masu numfashin ganin wannan lokacin.
Amin.
Musbahu, wai baka ji kirarin mu ba ne? Guramaɗa fa muke. Ɗan gado. Mu muke shan kunu mu shafa ga ciki. In ya rage mu saka kayan mu a aljihu.
To saboda rowa kenan ko ya?
Ba maganar rowa ba ne, ai mu 'yan gada ne.
To me yasa?
Ai mu dare da rana training a jikin mu yake.
To tsaya da kuka rage
Saya mana, ai tambaya kai mun banni na yi dar sai kai naka.
To.
Ai mu training ai ya zama riga da man shafawa mu a gurin mu. Da mu fito training da kan mu fito, mu kullum a cikin training muke. Tambaye ni dalilin baka ansa.
To me yasa kika ce haka?
Ai mu dalili na farko, kaga na farko yayana suka je gida ba mai zaman banza. In baka tadda mutum a gona ba, zaka tadda mutum a rafi, zaka tadda mutum ya tafi can yana aikin jinga na gonansa. To ko iya wannan aikin ƙarfin da kake, ai ba shine babban training. Ba wai training tsalle-tsalle, a'a. In ma tsalle-tsallen ne, ai manyan nasu duk suna can. Kowanne ne Garkuwar Cindo, duk wani dandan bana yi maka alfahari yau ba mai training Garkuwar Cindo.
Ban gane ba.
Ni Sanata na yi maka wannan alfaharin.
Yanzu kina so ki gaya duniya.
Kaf 'yan dambe duniya suna ji na, ba mai training Garkuwar Cindo. Kuma ni da Garkuwa mun yi magana, na ce to su ma fa yaran nan ka ba su training ƙwarai. Garkuwa, ƙarya kake ka ce wai kana da training da yake da shi, ƙarya ne.
To ai ba a ga Garkuwa yana ta motsawa ko ba?
Wallahi Garkuwa shi ko yake da motsi. Amma abin da nake so ka gane yanzu, Musbahu, kowa ya gama training ɗinsa.
To.
Ubangijin Allah ya ba mu aron rai da za mu gan sallah da kuma za mu gan wasan. Kanawa, zan ba ku mamaki kan Guramaɗa. Zan ba ku mamaki kan Guramaɗa.
To.
Ni nake da matasan yanzu. Ni nake da 'yan wasa. Wallahi duk wani ƙungiyar damba ma ni ya kamata ma su ban kwangila kawai.
Ah, kwangila ta me tukun?
Saboda yanzu ni Guramaɗa na yanzu. Wani dan ma ni da na gan shi na ce to jama'a, ina da irin wayannan 'yan wasan, zaman me suke a gida? Su fito. Wani fa Guramaɗa sai sun fitini kowanne gidan wasa.
Yanzu ga damban gwamna nan in Allah
In Allah ya yarda da mu za a yi.
Na kusan miliyan 5 da wani abu.
Musu bawon Allah ya yarda da 'ya'yana za a yi wasan nan.
Wanda aka sa. Kina ganin za ku iya wani abu?
Alfarman manzon Allah muna da rabuwa wannan wasan.
To.
In Allah ya yarda.
To Allah kika ce shine mai dama.
In Allah ya saka mu cikin masu numfashin kallo, za mu ba da mamaki. Wani ɗan damban ma ba ku taɓa ganin sa ba ko a YouTube.
Akwai fa masheƙi yana nan.
To in Allah ya yarda za ku gan shi a Kano.
Akwai fa masheƙi yana nan kawai training yake shekawa, inda kika san me zan ce miki, kullum ana nuno mana masheƙi yana sheƙa training. Saboda haka kawai jira yake Allah ya nuna mana bayan sallah.
Amin dan ma'aiki.
Ke wannan training din bai razana ki ba da Allah?
To, Musubawu, ka sa an ce ba ka fariya. Duk wani lamarin da zaka ce za ka yi, bawa Allah zaɓinsa kawai.
Haka ne.
In dai bawa ya kai bawa, ya bawa Allah zaɓi. Tirenin masheki ba zai firgita sanata ba, kuma ba zai firgita yayan sanata ba. Iya wayan da Allah zai ce iya da rabo zai sheka, zai sheka.
Zai sheke su.
Mu ma kuma iya wanda Allah ya ce muna da rabo za mu sheke shi.
Kuma za ku sheke su.
Insha Allah. Da yaddan Allah. Ni tireni baya ban tsoro, yayana su ne masu tirena. Dare da rana cikin aikin ƙarfi suke, ba wai zaman banza suke a gida ba a'a. In baka ga mutum a rafi ya tafi aikin kifinsa, za ka ga mutum a gona yana aikin shi, za ka ga mutum yana sauke kaya mota, yana duk wani aikin ƙarfi da ka sani.
Sanata, akwai Akwai mutum biyun nan a baya da damban Ramadan da damban Autan Mamman.
Suna can suna yi. Ta.
Mun san wani zaman idan aka zo wannan fagen sanata tana faɗar gaskiya. Wane ne wanda ya ɗan fi gigita Sanata Tawa a baya, wanda in aka ce ɗan tuna baya mene wanda wane ne a cikin mutum biyu ne wanda ya ɗan fi gigita Sanata Tawa, wanda idan an taka damba gaban ta yake ɗarɗar, ba ta sa ran za ta kai labari a wannan lokacin a cikin mutum biyu nan?
To musu bawon, baka manta ba wani hirar da na zo na yi da kai a nan, kayan min tambayan nan. Kuma din da ɗan kallo yake an sani ban da son zuciya. In nawa ne zan faɗi gaskiya, in na wani ne ma zan faɗi gaskiya. Duk wanda ya sani, ka yi min wannan tambayar kwanakin baya. Na gaya maka har yau har gobe. Arewa ba su kuma gwanin da zai rikita ni ba. Ba su ma ƙara kuma irinsa ba. Ni yanzu kaf girman arewa ne mata mahaukaci. Wallahi ban gan gwani ba yanzu.
Ban gane ba kika gwani ba.
Ni ban gan gwani ba yanzu. Da za a ce wai wani ya hana ni sukuni ko ya firgita ni, babu shi yanzu. A dai yanzu dai guguwar da yake kaɗa wannan babu.
A baya ba wa za ki iya hararowa?
Wala Autan Mamman, wala Ramadan. To ai baya ai ya riga ya wuce.
To ai ita tarihin To
Ai baya ya wuce kuma yan kallo ai sun sani ban ɓoye ba, na faɗa na kuma faɗa. Ramadan in na ce ni bai firgita min lissafi a wannan lokacin ba. Na yi ƙarya. Ai na faɗa na kuma faɗa. Tun da ya bar wannan iya ikon Allah, Allah kuma ya zo ya wanke min damuwa, ni har yau ban da wani dandan ba a arewa da zan ce yau ya firgita ni.
Ga Alasan nan yanzu shi Alasan yanzu baki sa shi a wanda ya firgita ki ba?
To wani Alasan? Ni Alasan ai ni yanzu ana hira damba da ni fa ba zan taɓa ɗaukan Alasan ba. Dan har yanzu bai damban da zai haukatar da ni.
Saboda me?
To ai ban ga zamanin nashi ba ne ba ai. Har yanzu Alasan bai damban da zai firgita ni. Kaga har yanzu fa ban ga Alasan ya buge min dogon dogo ba. Ce ne min ɗaya. Ban gan ya buge min shagon jango ba. Ce ne min biyu. Ban gan ya buge min bagon Umaru ba. Ce ne min uku. Ban gan ya buge min wannan yaron, ba ni sunan shi. Ba ni sunan wannan ɗin nawa ne dai ɗaya.
Babu Zayyanu. Ko me?
Ba shi yawwa, Bagon Zayyano. Kaga mutum hudun nan, to tunda Allah bai bashi iko ba, to Alasan bai da rabo a Guramaɗa.
Bai da rabo.
Bai da rabon buge mu wallahi.
To ai kin san
Ai duk wayannan matasan da na lissafa maka a dai guguwa yanzu mai tashi da su Buhari ɗin nan, Buhari shagon yalo ɗan zuru, To kaga wayannan yaran da na lissafo ma yanzu, wallahi tallahi Alasan ya kama jikinsa.
Ban gane.
Yanzu guguwarsu ne ke tashi. Alasan ya kama jikinsa don damban bana fa new year new system ce.
Ah?
Wallahi ba sauƙi mu da arewa ko kudu.
Kawai wannan fitowar da kuka
Wallahi tallahi bana mu da su ba wani sauƙi.
Har kudun ma.
Kawai in an fito, wala kudu wala arewa, mu mun fito, yaki ya fito ne kawai.
Masu gudu su gudu kenan.
Wallahi duk wanda ya gan ba zai iya bai fece ban mana gari.
A'a.
Wallahi sanata, bana dai wayannan yaran da na lissafa ma, kowanne gidan wasa na rantse da Allah sai sun ba da ciwon kai da yaddan Allah.
Ha, Jiniyo Ramadan mun san cewa ayi kullum.
Ayi kullum. Alasan, Autan Mamman, to wallahi tallahi kowa ya kama jikinsa bana.
Kowa ya kama jikinsa ba.
Na rantse da Allah guguwan nan na bana da za ta duro gaskiya ba sauƙi, sai ran da Allah ya kawo saukin.
To.
Wallahi Allah ya riga ya nuna mana.
san ba-
Mun yi istiyara, mun nema gurin Allah, kuma ya ce da yardan Allah rabon mu ne. Bana mu ne a saman kowanne, wala ba kude wala ba hare. In Allah ya
To ban cikin sawo kudawa ba jamawa na jikin lissafo.
Baka to kuɗin ma baka ji na ce wala ba kude wala ba hare. Kowanne ni ba wacce sanata take shakkar su. Ni nake da guguwa yanzu wanda koya ya buso sai ya tashi da gidan kowa.
To, masu kallo fa kuna jin mu da sanata, tunda dai Sanata Tawa fa kun ji fa ta taso fa ta ce wai masu gudu su gudu.
Wallahi wanda ba zai iya bai fece.
Saboda haka masu kallo, comment a gare ku. Ya kuka ji wannan magana ta Sanata Tawa? Kuna harsaso ta kamar gaske gaske ko kuma da alamun gaske a ciki ko kuma kawai faɗa ne?
To ai su yan kallon sun sani musu bawo. Sun san ai in ba Gurmaɗa guri ai ba dambe.
Ai wannan daban.
‘Yan damba sun sani. Ai ba maganan wannan daban ba ne. Ai in dai ba Gurmaɗa a guri, wallahi ba damba kake kallo ba. Shirme kake kallo.
Wato dole.
Sabida sun san mu ne damba, mu damba kaso. Mu 'yan gado muke. Ba jarumin da zai rikita mu, ba jarumin da zai ba mu tsoro.
To kun ce ku sha kunu ko?
Mu shafa ga cikin ya rage mu saka kayan mu a
To wai in kun sa ajiyo, me yasa ba za ku sa ajiyo ba ku ba wani ba?
Guzuri A guzuri muke yi.
To idan wani zai shafa.
Ai. Ko da wancan wanda muka sha ya zazzage, sai mu ɗauko guzurin mu mu kuma ɗaura.
To in wani yana buƙata ba?
Ai balle ma ba mai buƙata, a ban mana kayan mu.
A ban muku kayan ku?
Eh, a ban mana a ban mu, eh, a ban mu da kayan mu.
ku da kayan ku? To masu kallon mu, kuna jin mu da Sanata Tawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato a M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano, kamar yadda kuke biye da mu. Insha Allah rabi a cikin wannan wata mai albarka mai alfarma, kamar yadda kuke jin mu da yan damba daban-daban a cikin wannan gida, in Allah da kuma
Kuma Musbahu, Ali Haruna ya sare ne. Ban ji kayan bato.
A Alhaji Haruna Port Authority yana nan akan bakansa, ya yi miki shiru ne.
Zai dawo.
Ya ce sai bayan sallah, idan Allah ya nuna mana bayan sallah.
Allah ya Allah ya nuna mana.
Aka sallace ya ce ya ce za ku gane kuran ku, in ji Alhaji Haruna Port Authority.
Allah ya sa muna cikin masu rai. Allah ya sa muna cikin masu rai. Allah ya nuna mana.
Ya ce akwai shirin da yake hawa ma cikin san hawa, ya ce akwai hawa da zai yi wa Gurmaɗa shi.
Allah ya kai mu.
In ji Alhaji Haruna, ya ce hawa hawa zai yi wa Gurmaɗa, ba ma wai shiri ba shi.
Allah ya nuna. Allah ya nuna mana.
Ya ce ku kun shirya, shi hawa zai yi muku.
Basu bawo. To ba damuwa. Muna sauraro.
To masu kallon mu, kar ku manta muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin basir, muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma, muna sayar da kayan blouse kala kala masu kyau kamar yadda kuke kallo. A yanzu haka akwai kaya wanda muka buɗe, wanda yanzu a kusan wannan lokaci, sanata, ina sa ran su za a yayi yara ne ga su nan.
Insha Allah. Insha Allah su ake ma yayi yanzu.
Wannan kayan blouse ne, wando ga wando da riga kamar yadda kuke kallo na yara.
Wallahi kuma sun yi Wallahi ga su nan quality.
Yawwa. Sanata Tawa. Wannan quality one.
Wallahi duk yadin quality.
Sannan akwai sannan akwai doguwar riguna su ma na yara da na manya kamar yadda kuke kallo, kun gan su nan su ma.
Duk kayan yayi ne masoya.
Kayan blouse ne masu kyau ga su.
Duk na yayi ne.
Saboda haka insha Allah rabi inda kuna biye da mu a ciki. Sannan akwai na maza su ma wanda a baya mun ƙara tura su ma muna nuna muku, wanda su ma qualities ne, kun gan su nan, su ma qualities ne na maza su ma wanda insha Allah rabi wayanda suke a bibiye da mu, in Allah ya za su gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Masoya kuma masu quality ne.
Yawwa, qualities ga wanda shi ma ga wandan daga ɗan shekara 15, shekara 14, shekara 13, shekara 9, shekara 7, shekara 6, shekara 2, shekara 5, duk muna da su insha Allah rabi.
Masu quality ne.
Idan kuka kira mu za mu ba ku nan kayayyaki kamar yadda kuke kallo, kun ga.
A siya a darje sai mu su ba wa Kano
A siya darje. Ga kuma wani kalar sima wanda dai da dai kuna tare da mu za ku gani, duk na yara ne ga su nan.
Yara ne manyan gobe masu tasowa. Kaloli ne ga sunan daban-daban, wanda idan Allah ya sa kana da yaranka, in Allah da 'yan shekara 15, shekara 13, shekara 14, nan ma kun ga wata kalar ce ta ma.
Gaskiya sun yi kyau.
Kun gan su ko, sanata?
Wallahi sun yi kyau, malam.
Shi ma ga wandan su.
Kuma yaro zai daɗe yana mora kayan shi.
Shi ma ga wandan. Saboda haka kar ku bari a baku labari, insha Allah.
Masu kwari ne. Yauwa, masu kwari ne masoya.
Kayan Blouse.
Yaro zai daɗe yana mora.
Yawa. Saboda haka maganin olsa duk inda kuke shi ma za a kawo muku. Saboda haka in Allah so da akwai shaddodi kuma su ma ga su can kamar yadda kuke kallo. Saboda haka ku biyo mu insha Allah rabbi.
Yauwa, Musbahu, shaddodin nan ina ga masoya na za su ce ka ban yadi biyar biyar kowanne.
Gaskiya ne.
In Allah yadda.
Kai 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 kai.
Eh, masoya na za su an tayo ma, ina ga za ka ban yadi biyar biyar daga can.
Yadi biyar biyar.
Eh, dan na hango kala ma da ya dace jikina.
Eh, ni ya kala da ta dake da ke? To shikenan.
Eh, na gani.
Anya ga sanata irin dukan da kike ci.
Ni na ga kalan da ya dace da ni. Yan kallo.
A masoya yake kenan.
In Allah ya yarda.
Ha. Kun ji SA ta fara magana fa. SA leke leke ta ce ta fara. Saboda haka ba cikin labu kan komanta insha Allah rabbi. Wannan ma doguwar riga ce da hula, har da hulan ma ban gaya muku ba, ga hula set ne. Ga riga, Ga rigas.
Ga hula nan. Hular yayi kuma ita ma. Gashi nan masoya.
Ga wandan shi ma.
Ga wandansa, wannan kayan shi ake yayi bana masoyanmu.
Kun gan su nan.
A siya kai wa yara, faranta yara rai.
Insha Allah. To, ka ku manta ni ne da naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuka sani. Saboda haka in Allah ya so yarda, kun ga yadda muka nuna muku wannan haja tamu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Saboda haka duk wanda yake muradi da takalma kala-kala, in Allah da ba ruwanka da tela, kai mana magana mu turo maka da na yara, kuma in Allah da qualities one. Mune muku fatan alkhairi. Ni naku Musbahu Kano YouTube.
Masoyanmu, fatan dai za mu sha ruwa lafiya, mu ne muku fatan alkhairi.
To, alhamdulillah.